Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Laraba za a ji cewa Donald Trump da Iran kowannensu na ikirarin samun nasara bayan sanar da dakatar da buɗe wuta ta tsawon mako 2 a yaƙin da suke yi, ciki har da barin jiragen ruwa su wuce ta mashigar Hormuz. Fashin mai yayo ƙasa sosai kuma darajar hannun jari ta tashi a kasuwannin Asiya da jin labarin yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar. A Najeriya, mutumin da ake zargi da zamarwa jam'iyyar hamayya ta ADC kadangaren bakin tulu, Nafi'u Bala Gombe, ya bayyana dalilansa na zama ƙarfen ƙafa ga 'yan hamayya.
Aji suke ba suke suna faɗa sun za su wuce gaba ɗaya sun kama zanga-zanga ma goyon bayan ƙasar sun yi ga rayuwar da ƙasar gaba ɗaya sun je duk wuri Amerika take za ta kai hari na gurin wutar lantarki, wurin waye, sun je sun da cika gurin.
Saboda ni na yi yaro, Allah ne ya bani mulkin nan, ba za su iya ci na ba sai su ayyana kansu. To yana daga cikin abubuwan da ni kuma na tsaya tsayin daka domin in tabbatar wa duniya cewa ɗan talaka ma ɗa ne.
Yawa sun harbo su.
A jamhuriyar Nijar, al'ummar garin Agadez na neman hukumomi su ɗauki mataki na kare su daga miyagun ɗabi'u da suka ce suna zargin baƙin haure da ke yada zango a garin kan hanyar tsallakawa Turai ke yada musu.
Ai musulmi inda mutum ya fi musulunci ai
Bakin ƙofar gidajen mutane ne suke, nan ne suke faɗa ma ɗiyan mutane, nan ne suke ma mutane sata, har su kai suna kokowa da polisanmu. Baka kin bako in na kirki ne, amma bako in ya zama fitinanne ne, dole ne za mu kuka saboda miyagun tarbiyoyinsu.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin har ma da labarin wasanni a cikin shirin. Ni ne Muhammad Annur Muhammad. Zan fara da labaran duniya tukuna.
Yawa ne a sojojin nasu ne.
Amurka da Iran sun sanar da dakatar da buɗe wuta tsawon mako 2, inda Donald Trump ya dakatar da barazanarsa ta afka Iran da hari ba ji ba gani jim kaɗan kafin da ya ce za su fara aikawa da harin.
A wani ba ya wani ba abu ne ba wai an ai ba sa gama ai harkar kere-keren ƙasa ai abu ne na sirrin ƙasa. Ba za a so shi ƙasa a social media yanda ake yi ba a so.
There are very tough negotiations ahead and just
Wannan ya ne kawai zan sa media sun sani.
Wakilin BBC ya ce akwai batutuwa masu tsauri da za a yarjejeniya a kansu kuma a cimma matsaya nan gaba cikin mako 2.
Ina abu kawai su sa A gani? Amma su Iran ta ce ko haka muka muke fara
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya tabbatar da cewa jiragen ruwa za su iya wucewa ta mashigar Hormuz lami lafiya a tsawon lokacin yarjejeniyar, amma tare da tsarin sojojin Iran. Yarjejeniyar ta hada da Isra'ila, wadda ta kafe cewa tana goyon bayan matakin Mr. Trump. Iran ta tabbatar da cewa ta aika da shirinta mai kuduri 10 zuwa ga jami'an Amurka ta hannun masu shiga tsakani na Pakistan. Shugaba Trump ya ce wannan mataki ne na tattaunawa da za a yi aiki a kansa, inda jami'ansa daga baya suka yaba da abin da suka kira nasarar Amurka. Amma kuma kudirin, wanda ya ƙunshi wasu bukatu na Iran ciki har da biyan diyya da kuma kawo ƙarshen takunkumin Amurka akan ƙasar. Kafar yada labarai ta gwamnatin Iran ta ce tattaunawar borin kunya ce kawai ga Amurka.
The ceasefire agreement has clearly
Pakistan, wadda ita ce babbar mai shiga tsakani a yaƙin, ta ce za ta shirya tare da karɓar bakuncin tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran, inda za ta gayyaci wakilan ɓangarorin biyu zuwa Islamabad a jibi Juma'a.
Ya mun haɗu shi a ran da muka je kamfen ran da aka Mun haɗu shi a gurin.
Firaministan Pakistan ɗin Shehbaz Sharif ya ce ana tattaunawa da kyau da dukkanin ɓangarorin biyu wajen ƙara tabbatar da wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali.
A wani nan har nan ba a wannan ba sani nan ba muke da ya ma kira ba na gida. Wallahi mun haɗa shi nake ana ba shi labarin ma.
Ya ce za su tattauna cikakkiyar yarjejeniya domin sasanta dukkanin wani saɓani.
Yawo. Na ba shi labarin kana nan gurin yawa sanda.
Jami'an Isra'ila sun ce wani harin makami mai linzami mai 'ya'ya na Iran ya raunata mutum uku duk da shirin aiwatar da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta.
Yanzu da sallah
Da muka yi
Kafin sanarwar, Iran ta kuma kai hari kan ƙasashe makwabtanta inda ta yi musu ruwan makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa, lamarin da ya kai ga raunata mutum huɗu a Qatar.
Na ga maka kana nan gurin lokacin kun tashi na kuka je kuwa. Shi ma gurin mutum na da ke ba mutane
Ita kuwa Saudiya ta ce ta lalata makamai masu linzami biyar da aka harba mata.
Yawwa to.
Labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Farashin mai yayo ƙasa sosai da jin labarin yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar, inda farashin samfurin Brent ya yi ƙasa da dala 100 a kan kowace ganga.
The ceasefire agreement has clearly brought relief to energy markets.
Wakilin BBC ya ce yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar ƙarara ta kawo sa'ida a kasuwannin makamashin. Kasuwannin hannun jari sun ɗaga, inda Kospi ta Koriya ta Kudu ta yi sama da kashi 6 cikin 100, yayin da Japan Nikkei kenan ta karu da kusan kashi 5 cikin 100.
Amma ranar dai ni ma dai ya zo gidana yake. Na ma dai
Dukkanin ƙasashen biyu sun dogara sosai ga makamashin da ake kai musu daga Gabas ta Tsakiya. Rufe mashigar Hormuz da Iran ta yi ta haifar da gibin kusan ganga miliyan 12 ta mai a kullum da ake fitarwa daga Gabas ta Tsakiya. Ita ma Amurka, kasuwannin hannun jarinta sun cira dalilin sanarwar dakatar da buɗe wutar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya musanta ikirarin Pakistan cewa yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar da aka cimma ta haɗa da yaƙin da Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran.
Statement from Iran also says the agreement includes
Wakilin BBC ya ce sanarwa daga Iran ma ta ce yarjejeniyar ta hada da Lebanon, amma zuwa yanzu ba mu ji daga Amurka ba akan wannan.
Wanda
Hare-haren rundunar sojin Isra'ila na baya-bayan nan sun kashe mutum takwas a birnin Sidon na gabar teku, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta bayyana.
Yanzu yaron ga ya
Tun da farko sojojin na Isra'ila sun umarci raguwar farar hula mazauna birnin Taya da su bar gidajensu a yunkurin da sojin ke yi na ganin babu farar hula a yankin da suka shata na tsaro.
Ai sana ai wanda sai ce.
Sama da mutum 1,500 da suka hada da yara 130 Isra'ila ta hallaka a hare-haren da take kaiwa Lebanon a makonnin nan.
Nasara ma ko gar su biyu su ba ma nasara yana ga da aure bai ma.
To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
Iskancin su kawai yake yi. Ba na sani. Amma su sun lokacin na ya kotu.
To sai kuma rahotannin da muke tafa da su.
Wallan da yanzu ma bai aure ba
Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Amurka da Iran sun sanar da tsagaita wuta tsawon mako 2 bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya janye barazanar da ya yi ta kai wa Iran din wani gagarumin hari, jim kaɗan kafin cikar wa'adin da ya bayar na kai harin.
Dama irin su ne su ga gidan a
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya tabbatar da cewa za su buɗe mashigar Hormuz don jirage su rinka wucewa tsawon lokacin tsagaita wutar, amma da rakiya daga sojin Iran.
Ina da kuɗi.
Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
An dai cimma yarjejeniyar ne mintuna 10 kafin cikar wa'adin da shugaban Amurka Donald Trump ya bayar na kai munanan hare-hare kan Iran, bayan da Firaministan Pakistan ya shiga tsakani, sannan ya sanar da cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki nan take.
Sai hidin bai ne yi.
Firaministan Pakistan ɗin ya kuma yi maraba da matakin, inda ya ce an gayyaci dukkan ɓangarorin da su hallara a babban birnin Pakistan ɗin Islamabad a ranar Juma'a 10 ga watan Afrilun da muke ciki don ci gaba da tattaunawa don ganin an samu fahimtar juna.
Lokacin da dogon bai yake dogon diploma. Aka wani ake Mu bayan mun gama ya koma makaranta.
Cikin buƙatu 10 da Iran ɗin ta gabatar na tsagaita wutar sun haɗa da tabbatar da cewa ba za a sake kai mata hari ba, sannan za ta ci gaba da kula da mashigar Hormuz, sannan za ta ci gaba da sarrafa makamashin uranium da take da shi, sannan za a ɗage takunkuman da aka sanya mata.
A wala. An lafiya.
Sannan kuma ta buƙaci a dakatar da dukkan wata yarjejeniya da aka cimma a Majalisar Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta Hukumar Kula da Makamashin Atomic ta Duniya. Sannan za a biya Iran ɗin diyya da janyewar dakarun Amurka daga yankin Gabas Tsakiya, sai dakatar da dukkan hare-hare da ake kaiwa, ciki har da na Lebanon. Tuni dai Isra'ila ita ma ta goyi bayan matakin na shugaban Amurka Donald Trump wajen amincewa da tsagaita wutar na tsawon makonni 2, bayan da Iran ɗin ta amince za ta buɗe mashigar Hormuz ɗin.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma dambarwar siyasar Najeriya, inda mutumin nan da ake ja in ja da shi akan shugabancin jam'iyyar hamayya ta ADC Nafiu Bala Gombe ya bayyana dalilansa na bijirewar jagorancin David Mark a jam'iyyar.
Jahoru.
Jam'iyyar ADC dai da ta ƙunshi manyan 'yan hamayya a Najeriya ta shiga rudani ne bayan da hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta cire sunan David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar a shafinta na intanet saboda wani hukuncin kotu da ya shafi Nafi'un.
Jahoru. Dubu 20.
A hirarsa da Muslim Yusuf, Nafi'un ya ce har yanzu shine halattaccen shugaban jam'iyyar ta ADC tare da tayin cewa zai yadda ya zauna da ɓangaren David Mark.
A da Na na ya shiga ɗakin burgunan da sai kashe mun na gini ya faɗo masa.
Ba yadda za a yi kafin su shigo jam'iyyar ADC kuma su ayyana kansu a matsayin shugabanni, su nuna cewa mu mun kasa saboda ni ya yi yaro, Allah ne ya bani mulkin nan, ba za su iya fina ba, sai su ayyana kansu.
In ta ce a dunkulen ba fashewa ta ba.
To yana daga cikin abubuwan da ni kuma na tsaya tsayin daka domin in tabbatar wa duniya cewa ɗan talaka ma ɗa ne.
Kai, ƙwallon guda biyu na uku guda uku ne na suna ne.
To a wannan gaba nake, to in ba za ku bi mu ba, to ba za ku yi jam'iyyar ADC.
Ai dama ɗaya nake amfani amma ba da isa ta.
Suna cewa an ganka fa a bidiyoyi da dama wajen ƙaddamar da shugabancin nan. Tuntuni me yasa baka tada zaune tsaye ba sai yanzu?
Ni yanzu sai wanda ya cika wajen ka huɗu haka ko biyar.
To lalle wannan ne a bidiyo, amma a ranar da mutumin nan ya je shi ya ayyana kansa cewa ya ajiye shugabancin jam'iyya, a lokacin ni kuma washe gari muka je muka kira mitin a wannan satin muka maka su a kotu.
A wanda ya fashe ma jarka ce nake babba da ƙarami in ɗebi na cika su goma ne.
Ai an daɗe ana shari'a, ba wai yau aka yi abun ba.
Amma kai kamar ɓangaren David Mark ɗin sun maka wani abu ne wanda baka ji daɗi ba yasa ka ɗauki wannan mataki?
To daga da ka zo ka nuna sha'awar shiga jam'iyya kuma ka ayyana kanka, har suka nuna mana cewa fa za su taka mu, sun riƙe mukabun iho, suna da kuɗi a hannunsu, don haka za su taka mu. Shine muka tsaya tsayin daka muka ce to bari mu tantance su.
Amma kaji har wasu makusancinka irin su Sanata Ishaku Abbo sun ce saboda rashin baka mukami ne da kuma wasu da suke baka kuɗaɗe don ka hargitsa wannan jam'iyya.
To wannan magana ne shaci faɗi. Sanata Abbo dai ba makusanci na ba ne, ban san Sanata Abbo ba, bai san ni ba. A ranar da suka zo domin nuna sha'awar su shiga wannan jami'a, a ranar na gan shi, a ranar muka saba da shi, har muke magana da shi, yake cewa ga irin mutane da suka shigo, na ce wannan abu ne mai kyau.
Tara ni kuma a sai nake ta ta Mutar Mamuda ku. Suna da Dali ne ya riƙe. Ina ga ya ɗan kasuwa ne.
Amma kuma Sanata Abbo, idan har mutanen nan za su shigo rana ɗaya su zo su ce wai sun yi kaka gida sun kori kowa, to ina tunanin wannan ka'idar Da suka yi fa zai ya saba wa demokuraɗiyya.
Kamar ka ji kiraye-kirayen da shugabanni ke yi, musamman irin su Kwankwaso da Atiku Abubakar, da suke ganin cewa ya kamata zuwa yanzu ka ba da kai bori ya hau.
To ai wa'annan mutanen da na kira maka sunansu su ne ina da labari su suka je suka yi mitin suka ce za a taka ni.
Manaja ne kenan. Ba dai bar kirki ba kuma ɗin wannan YouTube.
Ina da shekara kusan 50 a duniya, ban ga dalilin da zan bari wani ɗan shekara 75, 80 da wani abu ya zo shi yau ya ce zai iya taka ni.
Tare muka yi. Kan ne mun saba da wannan. Na biyu tare. Ya waɗa da kowa.
Balle ‘ya'yansa kuma ya bar ‘ya'yansa suna cikin gwamnati, su sun kai su jagoranci al'umma.
Da na nan ba su
Ni kuma saboda ni ɗan talaka ne ban kai na jagoranci al'umma ba. Shi yasa yanzu sun rasa ruwa ne ya ƙare wa ɗan kada, yanzu suna ta kuka.
Amma kana kallon korafi ko kuma kalaman da mutane suke yi a social media game da kai, ya kake ji?
Ina kallon wayannan rubuce-rubuce sai dai na yi dariya. Lokacin da wayannan suka zo suka zalunce ni amma ba su yi rubutun ba ai. Sai yanzu da muka ɗau Allah ya bayyana gaskiyarsa, sai su je su yi wa kotunan da suka duba hujjojin da na kai gaban su suka ɗauki mataki irin wannan, su za su je su yi wa ba ni ba.
Ya riwa ta kwaro musana
Kai yanzu takamaimai me kake buƙata idan har kana so a samu daidaito ku tunkari zaɓen 2027 da waɗannan 'ya'yan jam'iyyun adawa?
ana
Ina sake tabbatar maka da cewa ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne. A matsayinmu na halattattun 'ya'yan jam'iyya ba mu san da duk waɗannan suka shigo ba.
Bungu.
Idan suna da buƙatar jam'iyyar ADC su je su yi rijista da mu, su zo su mu zauna da su mu ga me buƙatunsu, in Allah da za mu musu adalci.
Nafi'u Bala Gombe kenan wanda ake ja in ja da shi akan shugabancin jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya. To ƙari akan wannan batu dai na ADC, fadar shugaban Najeriya ta yi watsi da zarge-zargen da ake alakanta shugaba Bola Ahmed Tinubu da rikicin cikin gida da ya baibaye jam'iyyar ta ADC, inda ta bayyana zarge-zargen da cewa ba su da tushe ba kuma makama. Jam'iyyar ta ADC dai ta daɗe tana zargin shugaban na Najeriya da jam'iyyar sai ta APC da ƙulla maƙarƙashiyar kassara jam'iyyun hamayya da ƙoƙarin mayar da ƙasar mai bin tsarin siyasa mai jam'iyya ɗaya ƙarfi da yaji.
A ami a makwa wuyo nan gana wani ba ba ne. Allah ya fi ba zan yi aure ba.
Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya, ya yi ƙarin haske kan martanin fadar shugaban ƙasar a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kuma
Ba ka shuka gero kai tsammanin za ka samu shinkafa ko wake. Su waɗannan 'yan adawa tun daga kan shi Peter Obi da su Atiku Abubakar da sauransu mutane ne waɗanda sun nuna gazawa wajen kafa tafiya da kuma juriya a cikinta.
Ya ɗan kada ba. A dama yi wani
Sun zo daga baya sun karɓi jam'iyya kuma wadda ba tasu ba, wadda ba su sanya aka yi aka kafa ta ba, sun nemi su zama hankaka ma da ɗan wani naka.
A ba ɗan kada ne wani ba da shi.
Wannan abin da ya faru da su kenan. To amma sai zamana kuma sun zo suna koke-koke, suna kuma ɗora laifin ga gwamnati ko shugaban ƙasa, wanda kuma babban mai laifi su ne, domin su ne ba su yi abin da ya dace ba.
Dama okay.
Amma kuma duk da haka ita jam'iyyar ADC ta daɗe tana kwarmata wannan zargi tare da kafa misalai.
Karatu ya yi karatu ne. Likitanci?
Eh to ai a dama shi ɗan adawa kullum ai da abin da kai dole kullum shi ƙoƙarinsa ya faɗi abin da zai shafa wa gwamnati baƙin fenti. Maimakon ku kafa sabuwar jam'iyya, maimakon ku zo ku yi abin da ya dace ko ku gyara jam'iyyunku ku samar da shugabanci, sai kuka tafi kuna neman wata jam'iyya da kawai za ku kwata a rana tsaka ku zo kuma ya ce ta taku.
Zelani ne ke shi a Da
To
Amma kuma nan ana zargin
muna nan ina ma da nan Zelani ma nan
waɗannan
shugaban ƙasa da jam'iyyarsa ta APC ke haifar da rigingimu a cikin waɗannan jam'iyyu har suka tarwatsa waɗannan mutane.
na waya. Duka ba nan. Ai kai. Wa gani ta ne ta ji
Wannan zargi babu gaskiya a ciki, domin na ɗaya shi wannan Nafi'u Gombe da ake ta magana a kansa ba na tsammanin ya taɓa ma yin ido huɗu da shugaban ƙasa, ba na tsammanin shugaban ƙasa ya taɓa ganin shi, ko kuma idan ya gan shi yau zai ce shi ne wane, balle ma har a ce ko ya yi taɓa magana da shi ko ya sa shi ya wani abu ko kar ya wani abu.
duka
Haka kuma duk abubuwan da suke faruwa ɗin nan babu wata hujja ta kai tsaye wanda za su kawo su ce maka gashi, sai dai zarge-zarge, wanda kuma ita siyasa dama dole siyasa ce, kamar yadda kai kake neman lagon ɗan adawa, shi ma kuma yana neman lagonka, kowa yana neman lagon juna ne. Amma wai dan a ce wai a'a an ɗauki nauyin wai a tarwatsa jam'iyyar adawa, wannan ba magana gaskiya ba ce ba, magana ce kuma wadda ba ta da hujja.
Tuna.
Sannan kuma shi wanda ake ta magana akan shi ɗin Nafi'u Gombe, ai na ga ya fito ya yi hira, ya faɗi dalilinsa kuma ya nisanta gwamnati ko wasu jami'anta ma da hannu a cikin wannan Al'amari da yake faruwa.
Ina ko ya.
Anya kuwa biri bai yi kama da mutum ba idan aka yi la'akari da irin yadda jam'iyyar APC ke ta daɗa ƙiba da masu komawa cikinta, amma kuma jam'iyyun adawa suna ta fama da rama ko ma nakasa.
Na da birni ne ba kuma yaran mai gaya. Abun wara.
Eh to, ai kaga wannan 'yan adawa sun gaza, domin idan kuna cewa gwamnati tana da baƙin jini amma kuma jam'iyyar mai mulki ita ce take ƙara ƙiba kamar yadda ka faɗa, ita ce.